Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. To bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa dabban 'yan Najeriya za su faɗa garari sakamakon cikar wa'adin babban bankin ƙasar na rufe asusun bankunan da suka gaza cika ka'idar shigar da bayanan katin ɗan ƙasa ta NIN da BVN. Gwamnatin jihar Kano da ke Najeriya ta dakatar da masarautun da ke faɗin jihar daga yin naɗe-naɗen da ke da jibi da sarauta.
Akwai sarautu title, wannan iko ne na sarki, zai iya mutum suna title na naɗa ka kaza. Wannan tunda in babu albashi ba sai ya nemi izinin gwamna ba.
Martanin masarautun kenan da za a ji ƙarin bayani nan gaba. Duk da cewa ƙungiyar ECOWAS ta dawo da hasken wutar lantarki a jamhuriyar Nijar a wani mataki na sassauta takunkumi, mazauna Yammai babban birnin ƙasar na fuskantar wato ƙarancin wutar. Makomar masu horar da ƙungiyoyin ƙwallon kafa na fuskantar barazana a Afirka da baya bayan nan gwamnatin Kamaru ta dakatar da mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar kan gaza kai bantansa a AFCON. Muna tafa da kayatattun shirye-shirye ciki har da dandalin matasa da abu namu da ra'ayoyin ku masu sauraro. Amma kafin nan ga Muhammad Tijjani Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Chadi ta sanar da mutuwar ɗan adawa Yaya Dillo Jeru bayan harin da 'yan sanda suka kai a hedikwatar jam'iyyarsa. Shugaba Tinubu ya ƙaddamar da layin jirgin ƙasa na biyu a birnin Legas. Magoya bayan Alexei Navalny sun ce an ƙi kawo musu gawarsa domin yi masa jana'iza. Hukumomin Chadi sun sanar da mutuwar ɗan adawa Yaya Dillo Jeru a harin da sojojin ƙasar suka kai wa hedikwatar jam'iyyarsa watanni 2 gabanin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Dama dai ana bayyana shi a matsayin babban abokin hamayyar shugaban gwamnatin mulkin sojan Chadi Janar Muhammad Idris Deby Itno. A lokacin da ya bayyana a gidan rediyo don yin cikakken bayani kan yanayin harin, ministan sadarwar Chadi Abdurrahman wato Kalamullah ya ba da rahoton mutuwar 'yan sanda huɗu da mutuwar mutane uku a cikin 'yan jam'iyyar PSF. Sanarwar mutuwar Mr. Dillo ta zo ne kwana ɗaya bayan tashe-tashen hankula a tsakiyar birnin Injamena, inda jami'an tsaro suka yi amfani da bindigogi tare da harba barkonan tsohuwa a kusa da hedikwatar jam'iyyarsa ta PSF inda ya fake. Gwamnatin Injamena na zargin Yaya Dillo da kai hari a daren Laraba zuwa Alhamis a hedikwatar hukumar leƙen asiri ta ANSE a matsayin ramuwar gayya kan kama ɗan jam'iyyar da aka yi. Wannan hari da Mr. Dillo ya kai, a cewar gwamnatin Injamena, ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya ya ƙaddamar da layin jirgin ƙasa na biyu mai haɗe unguwannin birnin Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar da ke zama ɗaya daga cikin birane mafi yawan al'umma da cunkoson ababen hawa a ƙasar. Layin jirgin ƙasan mai tsawon kilomita 37 zai sauwaƙa zirga-zirga ga mutane 500,000 a duk rana a birnin mai al'umma da yawanta ya kai mutum miliyan 20. Gwamnan jihar ta Legas ya ce a daura da wannan layi da kuma wani ɗaya da aka wato ƙaddamar a watan Satumban bara, an fara gina ƙarin wasu layukan jiragen ƙasa biyar a wani mataki na samar da sauƙin zirga-zirga ga jama'a. Ma'aikatar gudanarwar madugun adawar Rasha Alexei Navalny, wanda ya rasu a gidan yari a ranar 16 ga wannan wata, ta ce an ƙi kawo mata gawar mamacin a mujami'ar da aka tanadar domin yi masa jana'iza a gobe Juma'a. Tun dai bayan mutuwar ɗan adawan yana mai shekaru 47 a duniya, ake jayayya tsakanin Moscow da makusantansa kan yunkurinsu na shirya wani babban biki domin magoya bayansa su yi bankwana da marigayin. Dama a makon da ya shige, a lokacin da mahaifiyar Navalny ta samu izinin yin tozali da gawarsa, ta ce ta fuskanci barazana daga mahukuntan Moscow tare da yi mata matsin lamba kan cewa suna son a yi masa jana'iza a asirce. Duk da dai wannan ƙiƙiƙaƙa, a wannan marece makusantan Navalny sun yi kira ga magoya bayansa da suka halarci jana'izar da za a yi masa ko kuma su gudanar da taron addu'o'i a ciki da wajen Rasha domin karrama marigayin da a lokacin da yake raye ya kasance babban mai kalubalantar shugaba Putin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW.
Shugaba Joe Biden na Amurka da a farkon wannan mako ya bayyana fata kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a cikin mako mai zuwa, ya bayyana shakku a game da yiwuwar hakan kafin lokacin da ya sanar tun da farko. Shugaba Biden ya kuma ce Amurka na bincike akan wasu rahotanni masu cin karo da juna kan kisan Falasɗinawa sama da 100 da aka ce dakarun Isra'ila sun buɗe musu wuta a lokacin da suke tururuwar karɓar kayan agaji a birnin Nablus da ke kudancin Gaza. A ɗaya gefe kuma, shugaban hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana alhini a game da kisan fararen hular wato 104 da aka yi a wannan Alhamis a Gaza. Wato yana mai siffanta lamarin da mummunan abu mai firgitarwa. A nan kuma, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da taro a asirce a maretan wannan Alhamis biyo bayan kisan Falasɗinawa sama da 100 a kudancin Gaza a lokacin da ake raba musu kayan abinci. Ƙasar Algeria ce ta buƙaci a gudanar da wannan taron gaggawa domin haƙiƙance wato buɗe wutar da ake zargin dakarun Isra'ila da yi kan fararen hular, galibi mata da yara ƙanana. A daidai wannan lokaci, shugabar gwamnatin Italiya ta yi kira da a tsagaita wuta take yanke a Gaza domin ba da damar isar da kayan agaji a yankin da ya fara fuskantar barazanar yunwa a 'yan kwanakin nan. Gazalika wato kazalika Giorgia Meloni ta kuma buƙaci da a saki ragowar mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin harin da ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, Musa Tijjani, gare ka.
To madalla, gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya karanto mana labaran duniya kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yau za ku ji cewa Rasha ta faɗaɗa tsarin tsaronta a ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban rundunar sojojin hayan Rashan ta Wagner. Amma kafin sannan za mu fara da jigon rahotanninmu. Kimanin kaso 60 ne na al'ummar Najeriya da ke da asusun ajiyar bankuna za su faɗa garari sakamakon gaza cika ka'idar babban bankin ƙasar CBN na haɗe bayanan bankunan su, wato BVN kenan, da kuma katin shaidar ɗan ƙasa NIN. Ubale Musa ya duba mana halin da ake ciki a Najeriya ta la'akari da cikar wa'adin shirin.
Tarayyar Najeriya na da masu asusun ajiya na bankuna kusan miliyan 150 yanzu. Ƙasa da asusu miliyan 50 ne ke da cikakku na bayanai. Awoyi 24 da cikar wani wa'adin babban banki na ƙasar bisa asusun ajiyar. Dama dai an ɗauki lokaci ana nunin yatsa ga bankuna a tarayyar Najeriya cikin rikicin rashin tsaro da ayyukan 'yan laifi na bankuna cikin ƙasar. To sai dai kuma wani wa'adi a ɓangaren babban bankin ƙasar na CBN dai ya ce tun daga yau ɗin nan duk wani asusun da ba shi da cikakkiyar rijistar banki da mata ɗan ƙasa to ba zai ci gaba da samun dama hada-hada kuɗi a cikinsa ba. Aƙalla asusun ajiya miliyan kusan 85 ne dai ake jin sabon wa'adin na iya shafa. A tarayyar Najeriya da ke kallon bankin da mawayoyi na salula da idanun mafitar ayyuka na laifi na kuɗin da ke sauyin launin cikin ƙasar a halin yanzu. Dr. Siraji Yakubu dai na zaman ƙore a cikin harkar laifukan kuɗin.
Wannan tsari ne mai kyau wanda kuma ya yi tasiri a kan harkoki na cinikayya da kuɗaɗe na ƙasashen duniya. A nan ma Najeriya zai yi haka. Zai yi hakan ai shi yasa kaga cewa saboda tasirin zai yi musamman wajen rage miyagun laifuka, musamman wajen sata da almundahana da abin sata kuɗin gwamnati da almundahana da cin hanci da rashawa. Shi yasa mafi yawanci ake tsabbacewa a je a buɗe account nan waɗanda ba su da BVN. Mafi yawanci duk inda kaga account da bai da BVN ɗin, to lalle ko kun bai da NIN ba a gama su ba. Za ka samu cewa lallai waɗannan accounts ɗin ana amfani da su ne wajen yin wata ta'anadi ga tattalin arzikin Najeriya, ko dai kin biyan haraji ko kuma sata kuɗin gwamnati ko kuma an san cin hanci da rashawa, ko ma kila hada kamar da ake magana masu asa kuɗin fansa ɗin nan.
Tun daga tsakiyar wannan mako ne dai dama kamfanonin sadarwa na ƙasar suka rufe wasu layukan sadarwa kusan miliyan 12, duk a ƙoƙari na kai ƙarshen laifukan kuɗi da wayoyin ke takawa wajen ta'azzarar su. Dr. Yarima Ngama na zama tsohon ministan kuɗin ƙasar kuma ƙwararre a cikin harkar banki. Kuma ya ce batun zama na lafiya a tarayyar Najeriya ya wuce banki da kila ma wayar ta salula.
Yawanci wanda suka sata ai ba a banki za su ce ka je ka sa kuɗin ba. Kuɗin za ka kawo musu kashi. Gaskiya ban san wani mutane ba ne suka rubuta tsarin mulkin Najeriya. An ce mutane ne wanda wataƙila su ko haushin sarakuna ma suke ji. Sun je sun rubuta tsarin mulki.
Wanda kawai banda ikon da gwamna yake da shi ba abin da aka rubuta, don yawancin su so suke su zama gwamnoni. Maganar zaman lafiya kwata-kwata ba su ma kalle shi ba ma. To ya kamata a duba sarakunanmu na gargajiya a sama musu wani aiki wanda ya shafi tsaro. Saboda yanzu ka dubi ƙasan Zaria, ƙasan Zaria kowane dakaci a kowane sati sai ya yi mitin da shi da masu anguwannin shi. Me ke faruwa a kasuwa, me ke faruwa a gonakai.
Ana dai kallon ƙaruwar tururuwa zuwa ga bankuna a Abuja da nufin kaucewa toshe asusun da ke tasiri a rayuwar da kuma al'ummar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, matakin na babban bankin ƙasar wato CBN na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fama da matsalar tsadar rayuwa da hawan farashin kayan masarufi. Kan wannan batu ne na tattauna da Ado Muhammad Abubakar, masanin bankuna a Najeriya, ta wayar tarho, inda ya fara da shimfiɗa kan alfanun da ke tattare da matakin duk da ƙalubalen da masu ajiya a bankunan za su fuskanta.
Wannan mataki gaskiya abu ne mai kyau, saboda kafin shi babban bankin Najeriya ya saka wannan ka'idar, ya bi duk abubuwan da ya kamata, kuma an kalli illoli da suke faruwa na rashin haɗa shi account daga waɗannan abubuwan. Wannan yana daga cikin wani tsari da babban bankin ya fito da shi wanda ake cewa KYC tun da daɗewa. KYC tana nufin know your customer, kamar ka san wanda kake mu'amala ta kuɗi da shi, su a ɓangaren bankunan kenan.
To ya tasirin shirin ta fannin tsaron ƙasa da kuma batun ƙididdiga kamar yadda su CBN suka sha faɗa?
Zai yi tasiri matuƙa wajen kawo tsaro. To duka da an yi wannan ne don a yi adiresin ɗin laifuffuka da ake yi ta yanar gizo-gizo. To amma duk da kasancewar an yi mai da waɗannan mafi kuɗaɗe mafi ƙanƙanta da za a yi amfani da shi, still ana samun waɗannan laifuffukan da ake yi da wannan account ɗin. Kamar masu wallet ɗin nan, yan financial technology, wanda za ka ce musu su Opay, su PalmPay, waɗannan dai da ba cikakkun bankuna ba. To mafi yawancinsu da sun fi buɗe asusunsu ne akan wancan matakin na tier 1. To ko su in ka kalla za ka ga ana ƙananan laifuffuka yanzu da ake ta yi na kuɗi ko ɗebarwa mutane kuɗi daga akawun ɗinsu ta yanar gizo-gizo, to za ka ga ana amfani da waɗannan wallet wallet ɗin ne wajen fitar da kuɗi.
Ba ka ganin wannan umarni ko wannan mataki zai sake jefa 'yan Najeriya cikin garari, ga batun tsadar rayuwa, ga batun karyewar darajar naira da makamantansu?
Gaskiya ni dai bana hangen cewa zai jefa mutane a cikin wani hali, har sai ma dai ya taimakawa mutane, especially mutane masu matsakaiciyar fahimta, ya taimaka wajen safeguarding ɗin 'yan kuɗaɗensu da yake cikin banki. Tunda shi duk account ɗin da aka yi linkin ɗinsa da ko NIN ko BVN, mai wannan account ɗin ba zai ɓata ba. Ko a wanne lokaci aka yi amfani da wannan account ɗin, ko aka yi kutse account ɗin wani aka tura da kuɗi cikin wannan account ɗin, through wannan information ɗin na BVN ko NIN za a iya gano wane ne wannan mai account ɗin, a ina yake, duk wani bayanansa da ake buƙata.
An shafa kusan sama da shekaru da kaddamar da wannan shiri. Me yasa al'umma suka yi baris da yin rajistar?
Kasan abubuwa sun faru da yawa akan da ita takardar shaidar ɗan ƙasa. Bayan ma shi matsalar mutane, shi kansa ina kallon santocin da suke yin katin ɗan ƙasar da kuma wasu wani lokutan su kansu ba su wadata ba.
Ya makomar su waɗancan waɗanda ake shirin garkame musu asusunsu a wannan rana?
Ita garkamewar, kasan ka'idar da aka bayar, akwai abin da ake cewa post no debit. Post no debit yana nufin ba za ka iya cire kuɗi ba daga wannan asusun. Kuɗi zai iya shiga, amma duk kuɗin da ya shiga kai ba za ka iya cirewa ba har sai ka je bankin ka ka cika wata ka'ida.
Ado Muhammad Abubakar kenan, masanin bankuna da hada-hadar kuɗi a tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Kano da ke Najeriya ta dakatar da dukkan masarautun da ke faɗin jihar da yin wato duk wani sabon naɗi har sai illa masha Allahu. Wannan mataki ya biyo bayan yunkurin da masarautar Bichi ta yi na yin wasu sabbin naɗe-naɗe. Nasiru Salisu Zango na dace gaban wannan rahoto.
Wasu na ganin cewar yunkuri ne na neman hanyar fara rusa masarautu da kuma dawo da sarkin Kano na 14 da ake tare da za a yi. Kabir Sha'aibu shine mai magana da yawun mataimakin gwamnan Kano kuma kwamishinan ƙananan hukumomi, Wanda ofishinsa ne ya fitar da sanarwar, ya ce ba wai sanarwar ta tsaya ga masarautar Bichi ba ne, sanarwar ta shafi dukkanin masarautun Kano ne.
Wato wannan sanarwa da ka gani, ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautu ita ce ta bayar da sanarwar ta hannun babban sakataren wannan ma'aikata, kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda shine kwamishina da ke kula da wannan ma'aikata, yana da masaniya da wannan sanarwa. Sannan sanarwar ta shafi dukkanin masarautu da suke a jihar Kano.
To amma Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi, sarkin dawaki babba a masarautar Kano, ya ce akwai sarautun da sarki zai iya naɗawa ba sai ya sanar da gwamna ba.
Akwai sarautu title, wannan iko ne na sarki, zai iya mutum suna title na naɗa ka kaza. Wannan tunda in babu albashi ba sai ya nemi izinin gwamna ba. Saboda sarauta tana zuwa kowane lokaci, in akwai yau hakimi ko mutuwa ya ko wani abu ko canji za a yi ko za a rubuta gwamnati, gwamnati ta ba da izini a yi. Amma idan ta ce duk wannan ba za a yi ba, to kaga daga nan za mu ce to eh, lallai akwai wani abu akan wannan. Amma abin da kake faɗa nan ban tabbatar gaskiya, ni ban ga wannan takarda da aka ce a daina kowace sarauta ba, ban ganta ba. In an yi haka ba daidai ba ne. Amma akwai wanda suke ƙoƙarin koyaushe a samu rashin fahimta. Wannan kuma samun rashin fahimta tsakanin gwamnati da masarauta ba zai zama alheri da dukkansu ba.
To amma a ra'ayin Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, wannan mataki na gwamnati yana bisa hanya domin saita masarautun ne bisa gwadaban daidai.
Ya kamata ko da yaushe mutane su rinka tuna cewa gwamnati uwar kowa ce, kuma duk wani abu da ya shafi al'umma gwamnati ba za ta zuba ido ba, ko ga masarautu ko ga kamfaninnika masu zaman kansu ko ga al'umma ga baki ɗaya. Duk abin da gwamnati ta gani tana buƙatar ƙarin bayani, za ta iya ba da umarni cewa a dakata. Saboda haka mu ba mu ga wani aibu ga wannan abu ba da har mutane za su yi ta magana.
Sai dai kuma Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah na cewar wannan mataki bi ta da kulle ne kawai, domin batun naɗi ma bai shafi gwamnati ba.
Kuri ne na siyasantar da sarauta, saboda mukami sarki, in dai sarki ne, yana da iko ina da wanda ya ga dama, ba biyan ka za a yi ba, kawai rauni ne fa aka naɗa ma aka kake yawo da shi. To na menene za a ce wai sai wani ya ba da dama za a naɗa? Ana so ne a lalata ita masarautar gaba ɗayan ma, ita al'adar ta gargajiya. Wannan siyasa ake so a shigo da ita ta baya. Kawai dai magana ce ta za a tsige sarakuna, ake ta famon kawo 'yan ishu wannan ana ne tsokanar ka ake, kamar a rinka zungurar ka da kara ne, da kai wani abu zai ci dama yayi rashin kunya, shikenan.
Wannan batu dai na ci gaba da zama wani babban maudu'i da ke ci gaba da kawo rudani a jihar Kano, inda wasu ke ganin cewar ɗan ba aka dasa na ƙoƙarin rushe waɗannan masarautu. Nasir Salisu Zango daga Kano, Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Mazauna ya mai fadar mulkin Nijar na ci gaba da fuskantar ƙarancin hasken wutar lantarki duk da ɗage takunkumin ECOWAS kan fannin na makamashi, lamarin da ke haddasa asara ga masu masana'antu a faɗin ƙasar. Wakilin Magazali Abdu Tasawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto daga birnin Yamai.
Sama da watanni 7 kenan dai da injinan janareto ke kuka a gidaje da shaguna da ma a masana'antu manya da ƙanana na ƙasar Nijar. Bayan da Najeriya, wacce ke samar da kaso sama da 70% na wutar lantarkin da Nijar ke amfani da ita, ta katse wutar tata biyo bayan juyin mulki. Hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar dai tun daga wancan lokaci sun ta ɗaukar matakai na iya sarrafa lantarki a cikin gida ta hanyar hasken rana ko ta man fetur, lamarin da ya samar da 'yar sa'ida ga mazauna birnin Yamai da kewaye. Sai dai kuma a kwanakin baya-bayan nan, a daidai lokacin da yanayin zafi ke karuwa, matsalar ɗaukewar wutar lantarkin ta sake dawowa tare da jefa al'ummar ƙasar a cikin duhu da mako ma bayan tattalin arzikin kamfanoni da masana'antu.
Mun samu matsaloli masu yawa sosai tsakaninmu da kiliyan. Fita mun samu fita cikin sati shine samedi dimanche. Da zaran baka yi aiki ba wannan kuma ka rasa wata abada. Da kai da kiliyan kun samu matsala. Amma wasu sun zo su zage mu, su muna cin mutunci, duka mun samu wannan.
Dama Niger ko can a da ba wannan abun da ya zo ba, muna da matsalar kufir cikin zahi. Wannan muna cikin shi dama shekaru shekaru. Mai gaskiya muna kira da su ɗauki solution su kama ƙarshen wannan abun.
To sai dai zaka wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da cewa a wannan Alhamis gwamnatin Najeriya ta sake maido da wutar tata ga Nijar a hukumance a faɗin ƙasar. Sai dai majiyar ta ce akwai yiwuwar matsalar ba za ta ɗauke ba baki ɗaya a birnin Yamai, Doso da Tilaberi, kasancewa ba a kammala gyaran matsalar da aka samu a layin Birnin Kebbi ba, wanda ke samar da wuta ga waɗannan yankuna na yammacin ƙasar. Duk da haka, Malam Manuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata mai fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar, yabawa ya da matakin Najeriya na maidowa Nijar da wutar, yana mai cewa.
To shi dai wannan diyan da take ciki abin alheri ne, tunda dai abin da ya zo gaskiya ya kawo matsala cikin gidaje ne da kamfaninnika masu aiki da wuta don sarrafa abubuwa na abu masarufi. Kuma wasu ya zo daidai wa daida da zafi ya kama. Diyan da take ciki alheri ne ga consumator. Kuma wannan abin da aka rayu da shi na rashin wuta isassa lesson ne a gare mu gaba ɗaya. Da cewa abin da ake ba mu daga wani wuri to fa yana iya katsewa. Kenan kwandon mu yi hamzari mu samu namu insha Allah.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin ko Najeriya ta maidowa da Nijar wuta, akwai buƙatar ta biya Nijar diya dangane da irin asarar da rashin wutar ya haddasa wa ƙasar a tsawon watanni sama da 7. Malam Sidi Hamidu Fodi na ƙungiyar Kodaye da ke fafutukar wadatar da al'umma da makamashi a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Yanzu da an yi rashin gaskiya, wannan hasarar da jamhuriyar Nijar ta yi da matsalolin da aka samu, tunda Najeriya tsakaninmu da mu da su ne, kuma ba banza ne suke ba mu ita ba, suka yanke shi kenan. Yanzu kawai a shigar da ƙara don saboda mai gaskiya a bashi gaske shi.
Babban kamfanin dillancin wutar lantarkin Nijar na Nijar dai ya bayyana cewa ya yi asara ta sama da biliyan 15 na sefa a shekarar ta gabata a sakamakon katsewar lantarki daga Najeriya. Gazali Abdou Tasawa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta ɗage takunkumin ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sakamakon haɓarar da gwamnatin mulkin demokuraɗiyya da sojoji suka yi a ƙasashen. Ƙasashen dai sun lashe takobin ci gaba da sabuwar ƙungiyar ƙawance a tsakaninsu domin maye gurbin ECOWAS. Shin ina makomar ƙasashen idan suka bar ECOWAS, kuma wani tasiri hakan zai ga ƙungiyar ta ECOWAS? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryen na ƙarshen mako. A daidai lokacin da Rasha ke faɗaɗa tsarin tsaron ta ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban rundunar sojojin hayar Rasha ta Wagner, Janar Andrei Afafnayov, masu sanya idanu na fargabar cewa hakan ka iya shafar ƙoƙarin mayar da mulki ga hannun farar hula da ma 'yancin ɗan adam. Shekaru cikin yaƙin da ya ɗaiɗaita Libya sun sanya ƙasar ta zama wani waje da ƙasashen ƙetare ke son samun tasiri a ciki. Latifa Mustapha Ja'afar na da ci gaban wannan rahoto.
Ana dai ganin Rasha na ƙoƙarin amfani da waɗannan ƙalubale da ake fama da su a wasu ƙasashen Afirka domin samun damar kafa abin da za a iya yi wa lakabi da Entente Colonial, wato wasu ƙasashe da ke neman agajin Rasha, a cewar wani rahoto da cibiyar nazarin tsaron ƙasa da ƙasa ta Birtaniya Rusi ta fitar. Wannan abu da suka kira da sabon salon mulkin mallakar Rasha ya ɗana tarkonsa a Libya. Tun a shekara ta 2018 ne sojojin hayar Rasha na Wagner suka kasance cikin ƙasar Libya da ke gab da tekun Bahar Rum, wadda ke zaman guda cikin ƙasashen Afirka masu ɗimbin arzikin man fetur da zinare. A wata hira da ya yi da DW, Tim Eaton, babban mai bincike a cibiyar nazarin harkokin siyasa ta Chatham House da ke birnin London na Birtaniya, cewa ya yi.
I think that if you look at
Ina ganin idan har aka yi kallo na tsanaki ga manufofin Wagner, musamman a Libya, mafi akasari shine taimako da kuma samun damar wadaƙa da kuɗin haraji na albarkatun man fetur, wato tamkar dai suna tallafawa sojojin tawaye ƙarƙashin jagorancin General Khalifa Haftar da kuma tabbatar da samun damar faɗaɗa manufofinsu a nahiyar Afirka. A taƙaice, Libya tamkar gada take.
Functioned as a bridgehead.
An dai kafa rundunar sojojin hayar Rashan ta Wagner a shekara ta 2014 ƙarƙashin jagorancin marigayi Yevgeny Prigozhin da ke da kyakkyawar alaƙa da shugaba Vladimir Putin. A bara shugaban na Wagner ya yi ƙoƙarin yi wa shugaba Putin tawaye, sai dai Prigozhin ya mutu a haɗarin jirgin sama watanni 2 bayan yunkurin nasa. Tun daga wannan lokaci ne aka mayar da Wagner ƙarƙashin hukumar leƙen asiri ta Rasha. Kana aka naɗa General Andrei Averyanov a matsayin jagoranta tare da sauya mata suna Expeditionary Corps. A hirarta da tashar DW, mai bincike a cibiyar nazarin ƙasashe da yankuna na duniya ta Jamus Giga Haga Ali ta nunar da cewa mai gurbin Prigozhin da wani da ya fi kusanci da gwamnati kana masani kan leƙen asiri na nufin ayyukan rundunar ta Wagner na da alaƙa da Moscow a bayyane. Dangane da batun zaɓen ƙasar ta Libya kuwa, cewa ta yi:
We have to consider, especially in the
Ya kamata mu yi la'akari da musamman ayyukan Wagner baya ga batun tallafin soja da bayar da horo na kwarewa a wasu fannoni da bayar da tallafi da batun sufuri da makamantansu. Ta kuma kware wajen tafiyar da yada labarun kanzon kurege a kafar sadarwa ta intanet. A yanzu idan muka yi la'akari da halin da ake ciki a ƙasa kamar Libya da ke fama da matsalolin jam'iyyun da har yanzu ke fafutukar ganin masu kaɗa ƙuri'a sun fahimci ƙa'idojin zaɓe da ma amincewa da wasu manufofi da ƙa'idojin zaɓe daga ciki da wajen ƙasar. Irin waɗannan labarun ƙanzon kurege na da babbar illa ga sahihancin tsarin shirya zaɓen. Yunkurin ƙarshe da aka yi na gudanar da babban zaɓe a Libyan a watan Disambar 2021 bai yi nasara ba, kuma tun daga wannan lokacin babu wata jam'iyyar siyasa da ta amince ko ta yi yunkurin ɗaukar matakin da ka iya kawo ƙarshen rikicin siyasar ƙasar. A watan Disambar na 2021, ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta yi zargin cewa kasancewar Wagner a ƙasar na nufin ayyukan take haƙƙin ɗan adam da suka haɗar da azabtarwa da fyaɗe da kisan bagaira ga al'ummar Libyan. Tun a shekara ta 2011 Libyan ke ƙarƙashin gwamnatoci biyu. Yankin yammacin ƙasar na hannun gwamnatin Abdulhamid Dabaiba ta haɗin kan ƙasa da al'ummomin ƙasa da ƙasa suka amince da ita, wacce aka kafa da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma shalkwatar ta na Tripoli. Ghana tana samun goyon bayan tsageru masu riƙe da makamai na Turkiya. A yankin gabashi kuwa akwai gwamnatin tabbatar da ɗorewar ƙasa mai shalkwata a Tobruk da Firaminista Osama Hamad ke jagoranta, wadda ke samun goyon bayan sojoji mabiya General Khalifa Haftar.
To madalla, gaida Latifa Mustapha Ja'afar. Gwamnatin Kamaru ta sanar da dakatar da mai horas da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar bayan rashin nasara da tawagar ta yi a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON, da ya gudana a Cote d'Ivoire. Shugaban hukumar ƙwallon kafar Kamaru Samuel Eto'o shine ya ba da shawarar wato ɗaukar Song ga mahukuntan ƙasar a shekara ta 2022 a matsayin mai horas da ƙungiyar ta Indomitable Lions. Zakar Sadu na dace gaban wannan rahoto.
Gwamnatin ƙasar da ta kawo ƙarshen yarjejeniyar suka cimma a sanarwar ministan wasannin ƙasar sakamakon dalilai da ke da alaƙa da rashin nasara a gasar AFCON da ya gudana a ƙasar Cote d'Ivoire. Jim kaɗan bayan sanarwar ministan wasanni, hukumar wasan ƙwallon kafar ƙasar ita ma ta sanar da salamar kocin da mataimakansa. Wannan batun salamar masu horaswa ya zamto wa Kamaru al'ada ba tare da ƙwararren hujjoji ba, musamman salamar Hugo Broos da aka yi, wanda ya baiwa ƙasar kofin ta na biyar a gasar kofin Afirka da ƙasashen Gabon da Equatorial Guinea suka karɓi bakonci a shekarar 2017. Haka zalika Tony Conceição, wanda aka yi masa korar kare bayan ya kai ƙasar matakin kasa ta uku a gasar kofin Afirka da Kamaru ta karɓi bakonci a 2021, lamarin da ya kai ga Conceição ya ci ƙasar tarar sama da biliyan 1 bayan shigar da kara gaban kotun sauraron kararrakin wasanni ta Lausanne sakamakon waje da shi da ba bisa ka'ida ba. Ga masanin wasannin ƙwallon kafa Kamaru Ismaila Muhammad, ya kalubalanci matakan mahukuntan ƙasar da yawanci suke korar masu horaswa ba bisa ka'ida ba.
Wannan ƙalubale shi ƙasar Kamaru take fuskanta, wanda kuma a gaskiya a halin yanzu muna bukatan wato a samu kocin da za ba su lokaci gurin gina tawaga, saboda a ƙarshe mu kai yanayin da za mu ɗauki lokaci muna ci gaba da rubuta tarihi a fagen wasan ƙwallo kafa. In ka duba daga cikin koci guda tara ko 10 nan, akalla guda shida bayan mun sallame su mun biya su maƙudan kuɗi.
To sai dai sallamar Son Bahana da gwamnatin ta yi wannan karon ya faranta wa 'yan Kamaru dama rai, wanda suke cewa duk tsawon shekaru 2 da ya kwashe yana horar da tawagar bai taɓuka wani abin a zo a gani ba, kawai ya sanya rudani tsakanin 'yan wasa a lokutan da ya kwashe yana horar da tawagar ƙasar. Son a wasan da ya yi da Kamaru sau 23 a matsayi mai horaswa ya yi nasara sau shida, aka ci shi kuma sau tara, kanjaras sau takwas. Ga ɗan jarida Eric Christian Kwam, Rigobert Song ya kasance babban ɗan wasa a lokacin yana bugawa ƙasarsa ƙwallo, amma a matsayinsa na mai horaswa bai taɓuka wani abin a zo a gani ba.
Il a été un bon ancien lion indomptable.
Ya kasance shahararren tsohon ɗan wasan tawagar ƙungiyar Indomitable Lions kuma babban kaftin tawagar ƙungiyar Indomitable Lions, amma ba manaja mai kyau ba.
Un mauvais manager.
Ko da yake Samuel Eto'o ya yaba ƙoƙarin da Rigobert Song ya yi na tsawon lokutan da ya kwashe yana horar da tawagar ƙasar.
Rendre.
Un vibrant hommage à Rigobert.
Ina so na yaba wa Rigo, wanda ya kasance kaftin na a tawagar ƙungiyar ƙasa, ya taimaka sosai wa wannan ƙungiyar. To sai dai haka dokar wasan ƙwallon ƙafa ta gada, ba mu cimma burinmu ba, kuma kwamitin gudanarwa tare da ni mu yanke shawarar sallamar kocin da muƙarrabansa.
En train de reconduire le contrat.
Bayan rashin nasarar tawagar a gasar AFCON, shugaban ƙasa ya ɗauki matakin gaggawa da umartar ministan wasannin ƙasar Nassim Mouelle Kombi da ya duba al'amarin ƙungiyar Indomitable Lions domin kawo sauye-sauye kafin wasanni neman gurbin shiga gasar AFCON ta 2025 da Morocco za ta karɓi bakonci. Zakari Sadu daga Duwala, Kamaru.
To madalla, da wannan rahoto muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin wato Dandalin Matasa.